Lokaci ya yi da gwamnatin Najeriya za ta tsame hannunta daga biyan wani tallafin man fetur domin ba shi da amfani, kuma duk duniya an daina biyan sa. Wannan dai na daga cikin kalaman Alhaji Aliko Dangote, shugaban kamfanin Dangote Industries, a hirarsa da gidan talabijin na Bloomberg. Attajirin ya fito ƙarara ya bayyana wa duniya cewar bai shiga harkar mai domin karyar da shi ya yi asara ba. A cewarsa, kasuwanci yake yi domin riba, dalili kenan da yasa ya samar da matatar su kenan. Akwai buƙatar a soke tallafin mai kwata-kwata a Najeriya domin lokaci yayi da ya kamata a daina biyan sa, a cewar sa. Dukkanin ƙasashen duniya sun jingine batun biyan tallafin man fetur. Ko da ƙasar Saudiya a yanzu, Najeriya fa ta fi ta siyar da man arha da kaso 40, wanda hankali ma ba zai ɗauka ba. Farashin mai da ake siyarwa a Najeriya bai fi kashi 60 cikin 100 ba, la'akari da ƙasashen makwabta, wanda hakan ba mai ɗorewa ba ne, kuma gwamnatin ma ba za ta iya ci gaba da biya ba. Ya ce ya kashe sama da dala biliyan 20 wajen gina matatarsa, kuma gaskiya ne dole ne ya samu riba domin zaman kansu suke yi. Attajirin ya ce su ne da kansu suka yi aikin kwangilar gina matatar, samar da kayan aiki, kai har ma da injiniya, riba kan riba kenan. Ko da cewar za a dinga siyar musu da ɗanyen mai a Najeriya kuma a kuɗin naira, za su dinga siyar da man fetur ɗin ne la'akari da farashinsa a kasuwar duniya. Wannan dai amsa ce ga masu tunanin cewar samar da matatar mai ta Dangote za ta karyar da farashin man fetur a Najeriya.